Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau gashi Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ikonsa da hikimarsa ya sake dawo da mu a nan fadar shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Shugaban ƙasa, barka da yau, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gashi yau Allah ya sake dawo da mu a nan inda muka zo domin tattaunawa da ku akan halin da ake ciki ƙasarmu yau dangance da sha'anin tsaro. Ina aka kwana, ina aka tashi, wani irin ci gaba aka samu a cikin sha'anin tsaron ƙasarmu tun lokacin zuwan wannan majalisa ta ceton ƙasa da kuke jagoranci a yau. A nan tambaya ta ita ce, me ke faruwa ne, duk da cewa mu yau 'yan Nijar ilahirinmu gabaki ɗaya mun so mu fahimtar irin ja'in ja'in da ke tsakanin ƙasashen duniya wajen a yi kashin dankali, shine manya su taushe ƙanana wajen neman arziki na daudar duniya da dai sauransu. Cikin wannan tahiyar sai muka fahimci cewa abin da ya kamata ga ƙasarmu shine jami'an tsaron ƙasarmu a ƙara musu ƙwarin gwiwa da fasahohi na yaƙi na gugurmaya saboda su ƙara tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasarmu da ma yankin Sahel gaba ɗaya. Wata fahimta da muka yi kuma, ganin cewa ƙasar Faransa an tusa ƙeyarta daga ƙasarmu ta hita ta bar ƙasar, ya kamata a ce ta samu kyaukyawan darasi wanda zai ba ta damar ta bar mu mu yi jagorancin ƙasarmu cikin mutunci, cikin walwala, kan tsari wanda mu 'yan Nijar muka tsaba ma kanmu. Amma kash, sai muka yi ta ganin akwai waɗansu abubuwa da suke ta sunno kai na wasu makirci da wasu mai naƙisa da dai sauran abubuwan da yau ƙungiyar CEDEAO da ta kasance karen farauta na Faransa ita ma ta shiga cikin wannan tahiya, ana nema a gurɓata mana tsari da mu da AES da muka kafa. A yau, shugaban ƙasa, muna so mu ji wani irin karatu kuke ma duk waɗannan al'amura da suke faruwa dangance da sha'anin tsaron ƙasarmu da ake so a hana mu mu zamna lafiya don mu samu mu gudanar da ayyuka na bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ya kamata a matsayinmu mu yi ma Allah godiya bisa kai da baiwar da ya ba Nijar. Mu yi ma soja na Nijar jinjina bisa kai ga aikin da suke nan suna isar da shi, wani lokaci sai ya kai su ga rishin rayukansu, amma bai sarar da su ba sun ka bari ko sun ka tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi duka 'yan ƙasar Niger da 'yan ƙasar AES da sun ka yi rishin rayuwa bisa kai ga wannan makirci da an ka ƙulla muna. Makirci na kafa tashin hankali don son abin duniya, don a maida mu kamar wadda ka gayi kashin dankali. Ƙasashen Turai da sun ka saba kullum su ci gaba da yi muna aikin cin amana, rishin imani ko da ba su gadi imani ba, da rishin adalci. Muna kaiwa ta'aziyyanmu ga 'yan uwanmu waɗanda duk sun ka rasa ubanninsu, uwayensu, matansu, ƙannansu, ɗiyansu, soja ne ko farar fulla ne na cikin ƙasarmu Nijar da na ƙasashenmu na AES. Allah mai rahama mai jinƙai ya karɓe su da rahamashi.
Amin summa amin.
Abin da ke ga wakana ba wani abu ba ne. Niger, kan Niger kuma Mali da Burkina sun ce ma Faransa, abin da kin ka sata ya isa, ta yi ki ci. Ban cewa ta yi ki sa Allah ya sa mai albarka, tunda ba a fata Allah ya sa mai albarka ni kai ba. Amma ta tai ta ci, wanda ya yi sarwa, mu kuma 'yan ƙasa da mun ka gane kare lahiyar ƙasanmu, tsaron ƙasanmu Nauyi ne da ke bisa wuyanmu.
Na'am.
Daga yau mu za mu ɗauka wannan nauyi, sai dai mu roƙi Allah kullum ya ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya da nasara cikin cika wannan nauyin da mun ka ɗauka.
Amin ya Rabbi.
Amma a yi tsammanin Faransa ta dibe mu da idon rahama ko da wasu ido na imani na adalci, mance baya ne. Mu kuma ba mu mance baya. Mun san tarihi wannan, Allah ya ba mu baiwa sanin tarihinmu. Mun san da ina mun ka hito, mun san da tun yaushe mun ka hito iyakar gwalgwado, mun san da abin da muke buƙata, abin da ƙasanmu ke buƙata, mun san abin da 'yan ƙasanmu ke buƙata.
Na'am.
Faransa ita ce fa Faransa ba ta sauya ba, wadda ta yi muna milkin mallaka, inda na ba da ɗan kwatamce kaɗan tsakankanan Dogon Duci da Ƙwanni da zuwa gaban Ƙwannin nan har a kai Ɗan Kwari, ɓannar da sun kai hiye da ɗan ƙasar Nijar na yanzu, tun da milkin mallaka ne, hiye da 12,000. In kun ji wani la'anatacce da aka ce ma Paul Voulet sun ka kashe, ya kai tsakankanan Ƙwanni da Dogon Dutse, mata da yara ƙanƙana sai su yi masu rataya ta ganganci wadda ba su sukewa su mutu. Ganin su kai ma in sun suke sun mutu sun yi musu adalci, sai su rataye su da ransu, ƙahahunsu ba su taɓa ƙasa. Sa'an nan daji ne cike da kura da wani zaki da babu irin namun dajin da babu. Su zo suna cin ƙahahun 'yan adam 'yan ƙasanmu na Niger, sai sun mutu suna rataye. Kai da an rataye an ɗarme ma hannuwa, ɗarme ba musu hannuwa suka yi ta baya, su rataye su ga gaba, su bar su ga ƙirji haka suke rataye su, su bar su.
Na'am.
Mutum 12,000 sun ka kashe Faransa wannan ita ce yau za mu dibin ta sauya.
sha azaba sosai. Ba zai yi ba.
Voulet da ya zo wannan ba shi ne karan kanshi ya taso ba, ya zo turo shi an kai. Faransa, ma'aikantan Faransa sun ka turo shi, sun ka ba shi makamai, sun ka ɗauka cikin 'yan ƙasanmu na Afirka da ba su gane ba da mu 'yan uwan juna ne, da su an kai umfani, an kai muna wannan kashe-kashe, kashin walaƙaici, kashin gilla, wuce da kashin walaƙaici, kashin rishin imani, tunda ba su gadi imani ba.
Na'am.
Faransa wannan ita mun ka kora ranar 26 na wata na Julai. Faransa wannan da mun ka kora ba ta sauya hali ba, gaba ɗai sai ta haukace. Faransa ce da da ɗan Niger, kamar wadda ka san in kana da gargen shanu ko gargen awaki, sati zuwa sati kana zuwa kana kilgawa, in sun aihu, in kana da niyya ka saida, ka yi shagalinka, in kana da wata buƙata kuɗi ka kai kasuwa ka saida. In noma mun ka yi, kwacewa suke yi, nasu ne, su hidda raho gari duka. Mutane ka su mance tarihi, gari duka Faransa tana da rumbu da mai gari kai ka san kwanan wasan sai ka cika shi da tsaba. Faransa wannan ita ce uranium ɗinmu da ake cewa laka ta hi shi daraja.
Subhanallah.
Kuɗin da yake kamuna bai kai ma kuɗin da albasa ke kamuna ba. Tanyonmu ne ma suka yi taimako ne don alhaki ne suke sayanta kilo a jika ko 300 radda sun ka tashi da imani. Faransa wannan ita ce ta gani, amma ba laihinta ba ne, tunda ta samu goyon bayan 'yan uwanta na Union Européenne. Sun kama mata ta ci karanta ba babbaka, inda ƙasashen Afirka ne kibiya ga jikin wani kwari. Ka san wannan zancen?
Ƙwarai kuwa.
Kibiya in kana ganin ta ga jikin wani, in ba naka dibin ka kai cikin kwari take.
ba ne, Ƙwarai kuwa.
To haka ne waɗannan ƙasashen Europe ke dibin aikin da Faransa ke yi a cikin ƙasashenmu Na Afirka daidai ne. Sun ɗarme mata baya, sun ɗarme mata gindi, tana musguna muna, tana yi muna walaƙaici. Abin arzikinmu nata ne, ba mu da bakin magana. In ta saye ma, cikin imaninta ne da adalcinta take saye. In tamma ta yi, sai ka sa albarka, an baka tamma. Faransu wannan ita ce 26 mun ka zo mun ka ce to, abin da kin ka sata kin sata, amma sata daga yau Ta ƙare.
ta ƙare.
Aikin ta kwamale daga yau Niger dai ya ƙare, Burkina ya ƙare, Mali ya ƙare. Waɗansu ƙasashe da kenan suna cin amana al'ummarsu, su sai da Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Faransu wannan ita ce ta haukace, babu abin da ba ta nan gayi, ta ƙirƙiro wanga, ta ƙirƙiro wanga. To mu kuma da raida Allah, sojawanmu sun yi tsayin daka, sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin dodawata.
Insha Allah.
Akushin dodawanmu sojawan Niger shine Niger.
Niger ba.
Kuma mun samu goyon bayan al'ummar Niger, don su wasu 'yan ƙurarri, 'yan ta'adda ko 'yan wani koma baya, waɗannan ba a sa su cikin lissahi. Mun samu goyon bayan al'ummar Niger, incinmu ne, mun ce ko rai ko mutuwa, insha Allah.
Insha Allah.
Ƙasarmu Niger sai ta bar tarihi.
Insha Allah.
Ƙasar Confederation na AES sai sun bar tarihi. Kaji maharin kucece-kucecen da ke ga faruwa a lokacin yanzu, amma sojawanmu na Niger da na AES duka gaba ɗai sun gama ƙarhe da ƙarhi, mun haɗa gwiwa, in Allah ya yarda nasara tana gare mu.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi alim. Kasancewar a cikin wannan lokaci da muke, ba mu kaɗai ba nan Niger, hatta ma da sauran ƙasashen waje sun san da tabbas jami'an tsaro na ƙasar Niger har ma da na AES a yanzu zancen ga da aka yi sun kasance suna cikin izza da buwaya ta musamman, saboda irin nasarorin da suke ci gaba da samu wurare daban-daban kuma a lokuta daban-daban. A misalce, idan aka ce za a yi misali, kamar yaya ake iya yin bayanin nasarorin da ake nan ga ci, waɗanda su ne ma watakila suke bakanta ran sauran maƙiyanmu?
To alhamdulillah, da mun ka zo mun tardo, kuma kowa ya sani sojawanmu cikin wani hali, tunda sojawa ne da an maida su karantaka, inda shugaban ƙasa ke hitowa ya ce sojawan shi ba su amfanin komi, ɗan ta'adda ya hi su ƙwarewa, ya hi su zuciya, ya hi su zarumta. Kasan daraja ta faɗo. Cikin wannan lokacin sojan Niger sai dai Allah ya kiyaye. Allah ne kuma ya kiyaye.
Ya ko kiyaye.
Wannan lokacin ya zo, mun ka ce to, akwai wani babban, ba a ce mai maroƙi, mai tarihi da aka ce ma Gyado Seku, ya ce in kan mari aljani, ka zo gida ka kwanta bayan matarka bai tashi ba.
Wannan zance babu shi.
Mun san mu huce marin aljani. Aljani nan har yuka mun zurma mishi.
Sosai kuwa.
Arzani nan aljani ne da ya yi rayuwar shi da rayuwar 'yan ƙasar shi bisa kai ga arzikin ƙasarmu Nijar. Mun ka zo mun ka karɓe, mun ka ce incin ƙasarmu muke so, arzikinmu ya zamanto arzikin 'yan ƙasarmu, tsaronmu ya zamanto 'yan ƙasarmu ne za su bada shi. Wannan ai sai an ɗauki matakai ko?
Kwarai.
Matakan da mun ka ɗauka shi an na ɗauka soje. In na ce soje, ba soje kawai ba haka. Soje su ne sojan Niger waɗanda aka ce ma Forces Armées Nigériennes, su ne Gendarmerie Nationale, su ne Garde Nationale, su ne Police Nationale da sarwarsu.
Jami'an tsaro dai gaba ɗaya.
Jami'an tsaro gaba ɗaya mun ka ce ya kamata mu ƙara yawansu, tunda ana da buƙatar ƙara yawansu, ƙasa na da faɗi, dole sai an ƙara yawansu. Mun ka ɗauka wajen 25,000, fiye da 25,000 cikin shekara ga guda.
A cikin shekara guda.
Cikin shekara ga guda mun ka ɗauka 25,000.
Na'am. Masha Allah. Madalla.
Mun ka ce an ɗauki mutane a ba su foro. Babu inda ba a tura ba an ka ba da foro, kuma babu inda ba mu yi gulɗa ba da ƙasashen waje sun ka zo sun ka ba soja mu foro. Ka ɗauki soja ka ba shi foro, mi ya yi sarwa?
Saura makamai.
Ka ba shi makamai da kayan yaƙi. Bisa kai ga wannan, duk da musgunawa mirɗiya da takunkumin da an ka sa muna, abin da mun ka kashe tsakanin biya tsohon bashin da mun ka tardo waɗannan mutanen sun bari.
Waɗanda an ka hamɓaren suka
Hambara wasu iyakar bashin da sun ka bari, kai dai a barzancin tsakankanin bashin da sun ka bari da kayan da mun ka yi komande, mun ka kwangila su zo su shigo ƙasa wajen miliyar 150.
suba. Waɗanda aka yi oda su zo.
Duk cikin tsananin rayuwar ga da muke, tunda mun san wannan shine mahuta.
Aka kashe. Na'am, na'am.
In babu tsaro babu kasuwanci.
Ah.
Ko da 'yan kasuwancin Niger, 'yan kasuwan Niger ba su yi amana ba. In babu tsaro babu noma. In babu tsaro babu kiwo. In babu tsaro babu rayuwa gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ba.
Allah ya kama muna, mun ka samu mun ka fara biyan sarwar bashin don mu samu, tunda kayan da an ka ɗauka da yawa ne, sarwar kayan su shigo kuma sabin kaya su shigo muna.
Na'am.
Mun ka biya wannan bashi, mun ka samu waɗannan kaya. Amma fa duka wannan ba da son maƙiya ba fa. Kuna tune da mun sayi Toyota wajen 160 an ka gwado, amma wajen 240 mun ka sayi. 160 ɗin nan da an ka so, da an ka gwade su, nan ne mun kai kuskure gwadin nan da mun kai.
Oh.
Kamfanin da ake Toyota kiran shi sun kai.
Su Faransa ko?
Faransa da abokanta, ba Faransa kaɗai ba, har da wata babbar ƙasa da ba zan gayin sunanta ba, ta san kanta.
Na'am. Eh, su. Na'am.
Sun kai kira sun ka ce kas su ji an ƙara saida muna Toyota. Kas su ji an ƙara saida muna Toyota. Mun ka ce Allah ya isa. Kuma Allah in yana tare da kai, to ka tabbatar da kana riƙe da gaskiya ne.
Na'am.
To ka riƙe gaskiyarka, Allah yana tare da kai. Mun ka yi duk hanyar da za mu biya, mun ka samo sabin kaya. Zancen ga da nike yi ma, muna ga samu. Amma abu ne sai 'yan ƙasa su gafarce mu, ba gaskiya duka ake iya hitowa a gaya musu ba.
A gaya mutu ba.
Ina ganin waɗanda ba su da masaniya bisa kai ga zancen tsaro suna hitowa suna ɓaɓatu. A ana nan ana sayan makamai ba bisa kai ga ƙa'ida ba. Wace ƙa'ida ce ta sayan makamai? In na sayo makamai don mene na sayo su? Ba don tsaron 'yan ƙasar Nijar ba, ba don tsaron ƙasar Nijar ba. Wata ƙa'ida akwai?
Na'am.
Ƙasar da an ka sa cikin takunkumi Toyota ma an ka ce ka a saida mata, tana iya hitowa ta yi ta gayi zan sayan kaza, zan sayan kaza.
Ba shi yiwuwa.
Fi sabilillahi.
Da sun jiya sai su daƙile abin.
Daƙiliya za su yi, matsalar kenan.
Na'am.
Kuma ba hwasa sun kai ba, suna gayi muna biye da su. Na farko nan sun ka tattaru wasu jakadun ƙasashe uku da na Union European da na wata ƙasa babbar ƙasa, sun ka je sun ka ga jakadar wata ƙasa da ba ta Union European ba, sun ka ce mai mun ji kuna saida ma 'yan IOS makamai, ku daina.
A'a.
Kun ga kwanakin baya minister na defense na Cote d'Ivoire da ya tahi har zuwa ya yi Turki ya ce ka a ƙara saida ma 'yan IOS makamai, tunda makaman da suke saye don su ba 'yan ta'adda ne. Kana ji adalcin da aka yi muna, mu za mu sayan makamai mu ba 'yan ta'adda.
Subhanallah.
Adalci.
Wanga yo ai shi mai faɗa bai da hankali.
In mai faɗa bai da hankali, ai mai saurare yana da hankali.
Mai saurari yana da.
Haka ne.
Eh.
Shine tatsuniyar da ni muku ta zomo da kura ko? To haka ne.
Na'am.
Don cikin irin wannan adawa muke, amma duk da shi mun samu makamai.
Kuma mutane sun ka tsaya an ka yi tsari, ya za mu yi harkar tsaron ƙasa wagga, duk da ƙasa na da faɗi, ina da ina ya kamata a sa mutane su kare lahiyar 'yan ƙasa, su kare arzikin 'yan ƙasa, su kare arzikin ƙasa, su kare ƙasa. An kai wannan tsarin, shine ake nan ana aiki da shi, shine an maharin nasarorin da muke ci, nasarorin da sun ka tsone ma maƙiya ido. Sun ga sun sa takunkumi, Allah bai amsa ba. Sun ga sun ce ka a saida muna makamai, muna nan muna samu, ko ma dai na kara ne muna unhwani da su, kuma Allah da ikon shi suna biya muna buƙata.
Ana samun nasara. Na'am.
Kuma insha Allahu haka za a ci gaba bisa kai ga tsari na zuciya guda don a yi ma ƙasa aiki, don a kare hakkin ƙasa da 'yan ƙasa.
Na'am.
Kaji nasarorin da ake ga samu, kaji tsarin da mun ka yi, kaji matakan da mun ka yi don mu kama ma jami'an tsaronmu da suke nan dare da rana suna sai da rayukansu, suna ba da rayukansu don ƙasanmu ta tsaya tsaye. Ka san wasu ca sun kai sati 2 ba za mu yi ba, mun runguje.
Haka ƙwarai kuwa, haka suka gai.
To ai tun ba shi ya Allah ba ko?
Sosai kuwa. Kuma sun ga ikon Allah.
Wanda Allah bai ɓadda ba, ba mu mai iya ɓadda shi.
Sun ga ikon Allah kuma. A cikin bayanin ku, mai girma shugaban ƙasa, kamar na fahimci kuna nuna akwai bambanci tsakanin ta'addancin da Nijar take cikin shi da kahin zuwan Majalisar Ceton Ƙasa da kuke jagoranta da kuma bayan zuwanta. Akwai wani abin da ya sauya ne, ko maƙiyan ne suka sauya, ko kuma dubarun yaƙin ta'addancin ne suka sauya? Wani bayani za ku yi mana akan?
To, ka san shi ta'addanci mu duka cikin shi muke shekara 13 ga da sun ka wuce ko hiya da haka nan. Babu ɗan Nijar ɗin da za a yi mazancen ta'addanci. Babu ɗan Nijar ɗin da bai san ba menene waɗanga shugabannin da mun ka hambare suke yi da su da Faransa da sarwar ƙasashe zuwa ga ta'addanci. Da su da ta'addancin da 'yan ta'addancin duka tahiya guda ce. Ba ni na gayi ba. Nan shugaban ƙasar da mun ka hambare, Mahatma Gandhi, kowa ya saurare shi. Mi ya ce?
Na'am.
'Yan ta'adda nan yake kirayo su suna tattamna. Mun san da haka nan.
A fadar shugaban ƙasa.
Fadar shugaban ƙasa akwai wata villa da aka ce ma Villa Juf. Can ma suna taruwa, suna abinci, suna liyafa tare da 'yan ta'adda.
Subhanallah.
Mun san kuɗin da ake ba 'yan ta'adda. Mu ba mu ƙi ba a sasanta in dai fi sabilillahi dan ƙasa ta kwanta lahiya ta tashi lahiya ne sun kai wannan tattaunawa na a sasanta.
Sasanta gaske.
Amma ba za mu yarda ba, ƙasanmu tana cikin talauci, ƙasanmu tana cikin wani hali mai wuya, a laɓe ga sabara a halbi barewa, wannan ba mu yarda da shi. Arzikin ƙasa a ce 'yan ta'adda za a yi ma biya, mun ce ba mu yarda da wannan. A sasanta mun yarda, arzikin ƙasa a kwasa a ba 'yan ta'adda ba mu yarda ba.
Na'am.
Waɗanda sun ka yarda da waɗannan dokoki suna iya zuwa su mai da makamansu, ƙasa ta zamna lahiya, shine kowa ke so.
Kenan wata yarjejeniya ta ma a tsakanin su.
Wanga zance yarjejeniya tana zuwa. Yarjejeniya, ku saurari abin da tsohon minister na tsaron ƙasa Hamma Sule ya ce. Cewa ya yi a Bala Hilinge, ba a Bala ta Tawa ba.
Na'am. Eh.
Cewa ya yi da su da 'yan ta'adda duk alkawalin da sun ka ɗauka ma 'yan ta'adda sun cika. Ba alkawali guda ba fa, alkawulla in ana ce alkawulla, alkawullan da sun ka ɗauka ma 'yan ta'adda sun cika.
Allah da yawa.
Amma su 'yan ta'adda ga nasu ɓangare ko guda ba su cika ba.
To, babban zance.
Ya hito ya yi ma ƙasa bayani wane ne alƙawullan da sun ka ɗauka ma 'yan ta'adda da sun ka cika, wane irin alƙawulla ne. Ban dogon jawabi. Mu da mun ka zo, ƙasa mun ka sa gaba.
Na'am.
Kuma Allah yana yi muna shaidu. Babu son rai, babu son zuciya. Bisa kai ga ƙasa, hakkin ƙasa shine za mu hiddowa. Su kuma Faransa da milkin da mun ka hambare, kasan sarwa da dawa sun gudu. Da ƙasashen da annan gewaye da mu Tunda ba wani ra'ayin kansu gare su ba, abin da Faransa ta ce musu shine in wuta ma ta ce su shiga, shiga za su yi. Tunda su akwai manufarsu da suke son su cimma, ita ce Faransa, ita sun kamar da Allahnsu, ita za ta iya ba su su ci zaɓe. Zaɓe na ɗaya, zaɓe na biyu, zaɓe na uku, zaɓe na huɗu.
Sai illa Masha Allah.
Sai illa masha Allah. To wannan shine sun ka dogara gare su. Mu kuma ga Allah mun ka dogara. Mun san Faransa ba ta ba mutum iko.
Haka ne.
Mun ka ce da mu da 'yan ta'adda, tun da 'yan ƙasa ne, suna iya komowa su zamna a gina ƙasa. Amma mu ɗauki wani abu mu ba mutum, kana ci gaba, kana musguna ma 'yan ƙasa, kana tada hankalin 'yan ƙasa, wannan ba za mu yarda da shi ba. Faransa sai ta jera bayan 'yan ta'adda. Bayan 'yan ta'addar da ka sani, 'yan Nijar da sun ka gudu sun ka koma Najeriya, sun ka koma wani Cote d'Ivoire, sun ka koma Benin, sun ka koma France da sarwar ƙasashe dai na waje. Sun ka koma sun ka gamu da 'yan ta'addar.
Dama tare suka tunna.
Kuɗi suke aiko musu. Kuɗi suke aiko musu. Dama tare suke. Mun sani duk abin da suke yi, muna gani.
Haka.
Tare suke. La'antattu suke biyar juna. Allah bai barin ɗan halan ya bi la'antacce.
Haka ne.
Ba ta yiwuwa. Don shi an maharin kaga ana ganin akwai canji bisa kai ga alaƙanmu zuwa ga 'yan ta'adda ta yanzu da ta dauri. 'Yan ta'adda yanzu Faransa na cikinsu. To Faransa, kuɗinmu ma ina ne ake ƙera su?
Can.
To ka gani ko Faransa ke ƙera kuɗi, makamai ita ke sayo musu tana ka musu, kuma banda makamman, banda horo, banda kayan aiki iri-iri da take ka musu, banda kuɗi da take zuba musu. Ta ga dai har yanzu haƙo bai cimma ruwa ba. Yanzu wani sabon salo ta samu shine na ƙirƙiro wasu 'yan ta'adda wadda za a yi a zobe mun kuma a cuta ma ƙasanmu Nijar. To waɗannan duka suna cikin abin da ya sa kaga mun ka tashi, mu ma mun ka yi nazari, mun ka ce to Nijar, Burkina, Mali, sai mun gama ƙarhi da ƙarhe.
Dole.
In mun ce daban-daban za mu zuwa mu yaƙi ta'addanci wannan, tun da Farans ita ta yi nazari, ta goya musu baya, ta ba su soje, ta ba su horo, ta ba su kayan aiki, ta ba su kuɗi, tana ga ɗoka musu. Kuma in mun ce za mu zuwa daban-daban wannan, ba mu kai wa labari.
Dole sai
Shi an maharin mun ka wajen ma tsaro yanzu duka kanmu guda yake.
Na'am.
Muna yaƙi tare, har yanzu ma akwai yaƙin da muke nan muna yi tare da ƙasashe waɗannan bui don mu kawo kwanciyar hankali, tunda mun gane 'yan ta'adda sun samu goyon bayan Faransa.
Na'am.
Faransa ba ita kaɗai take ba, akwai waɗancan sauran ƙasashen Turai da annan ita ma suna goya mata baya. Ka ji tahiyar yadda take da sarwar ƙasashen Afirka da na gaya ma su ma da shugabanninsu. Allah na tuba, Allah da ya kiyaye.
Na'am. Amin ya rabbil alamin. A cikin waɗannan bayanai da kuke yi, mai girma shugaban ƙasa, kamar mun fahimci cewa akwai wani tsari na musamman da su 'yan ta'addan da Faransa da su kuma waɗansu shugabanni na ƙasashen Afirka da suke su yi amfani da shi saboda su kawo ta da zaman tsaye a cikin ƙasar mu baki ɗaya, su rusa duk wani tsari na ginin ƙasa ko kuma zaman lahiya. Wani irin cikakken bayani za ku yi mana don 'yan ƙasa su fahimci irin makircin da ake na ana shibka a ƙasa?
Ita Faransa, na ce ma mutum ne da ya saba arzikinka ba naka ba ne, nashi ne. Kai da kanka nashi ne, bale arzikinka, bale wani abu da kan mallaka.
Na'am.
Mun ka kore su, mutanen nan tamaninka suna zuwa su kwanta? Ba su zuwa su kwanta, tunda sun san rayuwarsu tana nan Niger. Abu ne ba na wasa ba ne. Wadda ni gaya ma wannan na baya da yake gai, aljani ne mun ka mara, mun ka zungura mai yuka, babu angaje.
Babu zama. Babu zama.
Ba kwana ba, angaje ma babu.
Kwarai kuwa.
France da mun ka kore su, ai kaga borin da sun kai ko?
Kwarai.
Sun ka ce ba su hita Ai mu ba 'yan ƙasar Nijar ba ne waɗanda an ka zaɓa. To ni ko ba a zaɓe ni ba, ai ni ɗan Nijar ne ko?
Sosai kuwa.
Duka conseil babu wanda ba ɗan Nijar ba. Duk da haka nan, da ikon Allah da al'umman Nijar, sallah da roƙon Allah, mun ka ga bayansu sun ka hita. Sun tahi ne ba su tahi ba. 25 zuwa 26 wata na Oktoba 2023, nan wani gungu na Lac Chad, tafkin Chad wannan, nan sun ka je sun ka aje kaya, sun ka tattaro ƙungiya ta'adda bui guda ana ce mata Boko Haram Bakura, guda ana ce mata mi ga Hausa ba za ni iya gayi ba, ISWAP. Kamar ita ƙungiya ce ta ta'addanci, shugabanta ana ce mai Abu Musa al-Barnawi, ɗan Muhammad Yusuf wanda ya mutu na Boko Haram.
Shugaban Boko Haram na farko
To ɗan ɗan shi Habibu ake ce mishi. Sun ka tattamna da su tun wannan lokacin wa 2023 nike ma zance, Oktoba 25 zuwa 26. Sun ka ce suna son su samu mazamni cikin Lac Chad. In ƙungiya biyu wannan sun ka yarda, duk abin da suke so su Faransa za ta ba su. Manufarsu dai su samu wuri su zamna, kuma waɗannan za su shawara cikakka wadda za su kama Nijar hari. Wannan rahoto mun same su ga cikakken manyan shugabannin 'yan ta'adda da mun ka kama. Tunda akwai harin da mun ka yi kaiwa, harin bisa rahoto. Muna da rahoto tunda manyan duka yawansu ba can suke cikin kogin Chadi ba ko cikin tsibirin Chadi, waɗannan suna nan cikin birane tare da mu, Nijar, Nigeria da ko'ina. Mun ka samu cikakken rahoto, mun ka kama su, su uku suke ba mu wannan bayani duk taron da an kai da su. Banda wannan da sun ka wuce, sun ka bar sarwar kaya, sun ka komo January na wannan shekara da muke ciki, 2024, ranar 10 zuwa 11, sun ka kawo musu sarwar kayan aiki, duk dai don su gwadi su in an yi tsari da su, in an amince musu za a samun taimako. Ba mu ba, 'yan ta'adda za su samun taimako. Banda wannan, don su ƙara jan hankalin 'yan ta'adda, 29 ga watan January sun ka komo makamman 'yan ta'adda, amma ɓangaren waɗanda muka samu rahoto, ɓangaren Bakura, Boko Haram ɓangaren Bakura, su sun ka kama makamai wani tsibiri da aka ce ma Bultunguru. Bultunguru tana nan gabas ga Bosso kilo 10 haka. Duk sun ka sauya musu bindigogi manya da ƙanƙana, sun ka tahi. Banda wannan, sun ka komo cikin Oktoba. Oktoba da sun ka komo har da kuɗi wajen miliyon 100 da wani abu sun ka kawo musu. Duk da wannan kambuza ce don a gyara zama. Abu guda ke tada musu hankali da sun kai shawara da ɓangare biyu wannan. Akwai ɓangare guda da shi abin da sun ka tambaye shi ya ce bai iya. Menene sun ka tambaya? Ca sun kai a yaƙe mu. Ya ce to shi addini yake yi ma faɗa. Ba ta yiwuwa ya bi kafiri ya yaƙi musulmi. Abinda yake iyawa, tunda shi ma ana kami shi gudunmawa mai tsoka, ko sa ma ne ake kamai da ran shi, tunda abinda ake kama wajen miliyon 500 ko miliyar guda wata duka, kasan abu ne mai tsoka. Banda wannan, an yi rijejeniya, in sun amince ana ba su miliyar 4 su waɗannan na ISWAP. Waɗancan na Bakura miliyar 1 an ka ba su, an ba su 'yan miliyar. Duka dai Faransa an ka ce za a kawo musu jirage kamar kwale-kwale ne na ƙarhe masu inji.
Masu inji.
Za a kawo musu fiye da 100. Makamai babu irin waɗanda ba a ba su ba.
Babu. Kurdai kwanakin bayan nan da sun ka samu wata arangama da sojawan Chadi. Diba fa Faransa da a Chadi zamne. Su sun ka zo, tunda sun ga ta sama ne sojawan Chadi ke kai ma 'yan Boko hari, sai sun ka ba su makamai masu sabke jirgi.
Ka ji makirci.
Faransa ta ba Boko Haram.
'yan Boko Haram.
Kwarai ko.
Da jirgin Chadi ya zo A halbe shi.
a halbe shi. Wannan abin tabbat 16 ga wata na Oktobar sun kai wannan. Sun ka kawo musu makamai. Don kaga tsibirin Chadi, Faransa sun aje. Rahoton da mun ka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da mun ka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma Gaba, Gaba nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan wasiƙa ta rijejeniya watan Mars, wata na uku, rana 4 ga wannan wata, an ka yi ta tsakankanin 'yan Faransa da ISWAP, ba Boko Haram ba, ISWAP, tsakankaninsu da ISWAP.
waɗancan dai da Masu kirarin
tunda su ne a wilaya suke gayi, su ne da alaka da waɗanga na a cikin Mali wanda aka ce ma État Islamique au Grand Sahara. Don wannan rijejeniya buɗewa wurin da aka ce ma na Lakurawa cikin dajin Gaba, can za a buɗewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa. Wannan Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. To mu sai mun ka ɗauki zancen nashi ƙarya shi kai, dan bai son mu ba Najeriya wannan bayanin ne. Tunda muna dibin da mu da Najeriya, Allah na tuba, ba ta yiwa mu ji abin da zai cuta musu mu ɓoye.
duk ɗaya ne.
Shugabansu na rahoto da bayani ana ce mishi, tunda an sauya shi, mai sauya ma da an kai mai wani aiki ne an ka bashi. Ana ce mai Ahmed Abubakar Rufa'i. Mun ka kiraye shi, mun ka ce mai to kaga abin da Faransa ke da niyyar yi, tunda ba mu yi tsammani ba. Ya ce to yana turowa mutane su zo su kwashi isasshen rahoto. Ya turo mutane, mu mun ka ɗauki nauyinsu, DG2SA ta Niger ta ɗauki nauyinsu, yawonsu gidan kaso nan Yamai ne, cikin ƙasa ne, babu inda ba a kai su ba. Sun ka tattauna da 'yan ta'adda, tunda ba guda ba biyu ba, ba uku ne mun ka kama. Abu ne da nasiri ne ba za a gayin shi ba. Sun ka tattauna da su, sun ka gaya musu ga abin da Faransa take son ta ƙirƙira. Sun ka koma da wannan rahoto. Sai da baya ne kaico mun ka gane da zamba cikin aminci.
Cikin aminci, subhanallah.
Tunda mun zo mun gane da wanda mun kai kira mun ka gaya ma Abubakar Ahmed Abubakar Rufa'i yana cikin waɗanda shine Turawa ke ce ma point focal da 'yan ta'adda ke gani, shi ke tura su foro har wata ƙasa da aka ce ma Centrafrique. In sun komo shi ke karɓar su, makamansu ne, kuɗi ne na abinci, farfaro ne.
Duk shi ke ba da.
Shi ke Kula da su.
kula da su.
Da bayan mun ka gane, sa'an nan har an yi ɓanna. Tunda mun aminci mun ka bi. Ashe ba haka ba ne. Kaji ko da mun ka gane wannan, mun gaya musu, ba mu ga kuma wa za mu gaya ba, tunda shi ne ke kula da wannan. Akwai guda ana ce mai Nuhu Ribadu, shi ma ya san da zancen. Shi har yanzu ma yana bisa karaga. Shi ne a National Security Advisor. Shi ne mashawarcin shugaban ƙasa Bola Tinubu Akan sha'anin tsaro.
akan sha'anin tsaro.
Duk sun san da zancen, kuma duk sun kai shiru da zancen.
Suna ci
nan ne mun ka gane kenan harakan nan kihi tun ga kai ne ya ruɓe.
Ya ruɓe.
Ba wuciya ce ta ruɓe, kan kihi ne ya ruɓe. Da mun ka gani wannan, mun ka ce to mu mu ɗauki matakai. Lakurawa wannan in an kasu, menene abin da za a ba su, aikin da za a ba su su yi? Bututun manmu, Faransa Waɗanga da annan cikin Benin, ina zuwa ga Benin don in gaya ma zoben da sun kai muna.
Na'am. Suka yi muna.
Bututunmu na mai, cikin watan Mayu sun ka fara cewa a ɗauko musu rahoto bisa bututunmu na mai. Duk inda yake shiga cikin bushiya, cikin kwayi, kamar inda adda itace da yawa, cikin gumbi, a gaya musu. A ɗauko foto, a yi bidiyo, a aika musu, suna nan Benin.
Hoto aka.
Bututunmu na mai. Banda bututunmu na mai, al'umma sun yi niyya da ba za a noma ba. Kaji tsibiri na bui, ga na Lac Chad, na Lac Chad, ga na Sokoto, Zamfara, Kebbi.
Sokoto. Zuwa Kebbi.
Tsibiri na uku shine Benin, arewa Benin. Cikin W akwai wani gari da aka ce mai Porga. Porga ga turanci na ba da wasu coordonnées ake ce musu ga turanci da na ba da, za su gwada ma inda Porga take. Porgan nan in ka yi tahiya arewa maso yamma kilo ba kilo 5 kana zuwa bisa kai ga inda 'yan ƙasa force special na Faransa suke zamne. Yanzu haka zancen ga da nike ma, inda ba wanga bayani sun ka jiya ba, sun ka ce ba su ma iya tunda sun yi gini ƙwarai.
Suka tashi.
In ma sun tsere suna barin gini, in ka tai kana tardo gini ko babu mutane ciki.
Sun bar kango ba. Ƙwarai.
Nan sun kai guda guda sun ka yi shi wani wuri da aka ce ma duk dai cikin Benin da aka ce ma Pendjari, shi ma wani kwayi ne, itace ke da kwai da yawa. Ita Porga tana iyaka ga Burkina, ita wagga Pendjari tana iyaka ga Togo. Force special na Faransa nan suke.
Na'am.
Kan su koma nan sai da sun kai zama wani otal Cotonou, sun kai wata guda suna cikinsu, su wajen 250. In kun tai kun tambaya yan Benin, ko da kake jin ana wani minahici ana cewa babu turawa cikin ƙasarmu. An kai tsibiri na Benin na Park W da Pendjari. An kai tsibiri tunda cikin Cote d'Ivoire ma akwai wani wuri da aka ce ma 43e Bima. Nan sun ka ba da rahoto, sun ka ba da foro ga mutanen da su ma zowa ne za su yi su ta'addance mu. Wajen mutum 100 sun ka ba horo watan Oktoba 2 gare shi zuwa 15 ga watan Nuwamba. Sati 6 an kai ana ba su foro. Kuma duka bisa kai ga harkar ƙasanmu ne. Don a ɓadda soi sai an ka gama su da masu tsaron shugaban ƙasa da wasu da aka ce ma force special na Cote d'Ivoire da wani shi ma dai sansanin sojawa da aka ce ma bataillon de commandement et de soutien. Ka ji zoben da an kai muna. Yanzu banda wannan zobe, Faransa 'yan ta'adda ga na Lac Chad sai ta ce su hidda mata mutum 150 su tura arewan Niger. Akwai duci da za su zama ciki, ba su kaɗai ba, da su da 'yan ta'adda da a tare da Risa Bula da 'yan ta'adda da a nan arewacin Chadi za su gamuwa can su yi gungu guda don su addaci Niger bisa kai ga matatsan mai da bututun mai. Kaji sherin kewaya da an kai muna mu Niger da sarwar ƙasashen Confederation. Kaji sherin da 'yan ƙasa ya kamata su san da shi, su san da harkar nan ba ta wasa ba ce.
Ƙwarai kuwa.
Abinda muke gayi tabbat ne. Na ga 'yan Najeriya suna hitowa, shugabanninsu na cewa sheri an kai musu. Babu sheri. Wanda ya yi ma wani sheri, Allah yana shaidu.
Ƙwarai.
Kuma Allah ya saka ma wanda an ka yi ma sheri.
A gaskiya mai girma shugaban ƙasa, wannan zance naku hatsi ka jiki tana tashi. Na san ba ni ɗaya ba ma, har masu sauraron mu duka, wanda duk ya ji wannan bayani tsika jikin shi sai ta tashi.
Insha Allah.
Kuma dole tilas mu mai da hankali a kai. Amma abin da ke ba mu mamaki kenan, su turawan ga na Faransa da mun ka kora muna ganin cewa sun koma gida. Ashe kenan don rarraba suna an kai cikin wannan ga wuraren duka aka ta aje su ƙasashe makwabta makwabta. Duk da cewa mun ga dai yanzu ita Chad ma ta hito ta ce ita ma su bar mata ƙasarta, Senegal ita ma tana cewa su bar mata ƙasarta. Kenan duk suna nan gewayen mu gaba ɗaya zamme. Ko ya ne abin yake?
Wannan tsari na gewayenmu 'yan kurakurai ne na ƙasar Faransa.
Na'am.
Kuma shi ma sai sun zaɓa masu fata kamar mu sai su sa tare da 'yan ta'adda.
Baƙaƙe.
Haka suke yi.
Ka san wani lokaci Najeriya abin yana bani mamaki. Sai da mun ka gaya musu, akwai wani da mun ka kora nan da nan wanda aka ce ma Toma Giliozo. Toma Giliozo da an ka kore shi daga nan Najeriya ya koma. Da ya koma Najeriya, da shi da wani da aka ce ma Eric Emmanuel, su ne waɗanda da sarwa force special babbaku waɗanda ke ba 'yan ta'addar wajen foro. Amma wanga zance da kake yi na kora su da mun ka yi da Mali ta yi da Burkina ta yi, wani sabon salo ne. Sun ga al'umma Afirka ta gaji da su. Ta ce cutar ta yi yawa, ku tahi wanda kun ka samu ku tai ku ci.
Ku koma gida.
In ku koma gida, mu ma mun girma, muna iya kare kanmu, muna iya tsare kanmu. Sun ka ce ba su yarda ba, sai mun ja hannunku. Wa zai iya barin ku tai gona ku kadai? Sai an ja ku an kai ku gona. Amma in an kai ku gona, sakin aka yi noma, noman da kun kai hatsi, in kun yi kala kun yanke, A kwashe.
a kwashe.
Amma a bar ku ku tai gona ku da kanku, ba ku isa ba, ba ku da wannan ilimi. Abu ne da suka tsaro. Maimakon a ce sun jaye da wani Chadi, sun jaye da wani Cote d'Ivoire, sun jaye da wani Senegal da Gabon, ita Djibouti kan mu ka zancenta, tunda Djibouti uwa ce, ba su kaɗai ba, sun yi ƙasa 10 da annan.
Duk kowa da sojoji.
Sun zo kowa da sojojin sun zo sun tattara. Mu yi musu adalci kan mu ka zancenta.
A bar su can daban.
Chadi, Cote d'Ivoire, Senegal da Gabon, mi sun kai? Emmanuel Macron sai ya ce ma wani mashawarcin shi da aka ce ma Jean-Marie Bockel, ka zo ka yi nazari, ka yi lisahi wada 'yan ƙasa Afirka gada ba wayo gare su ba. Mu ce musu mun janye sojawanmu, amma ba janye su za mu yi ba.
Dodon bango za.
Oh, dodon bango za mu yi musu.
Na'am.
Ya je Emmanuel Macron da ya bashi umarni, shi Jean-Marie Bockel sai ya je ya zaɓi wasu soji bui, yana dibin za su iya mai wannan aikin. Guda ana ce mai David Pawlowski. Shi wannan David Pawlowski wannan ya yi zaman wata runduna ta manyan makamai da aka ce ma artillery ko artillery cikin Faransanci. Ita ce ya yi zama ta 68, amma ita ma sunanta artillery ta Afirka ta 68, kana ji.
Zama Afirka take kawai.
A ta zama Afirka take man, don horon 'yan Afirka. Irin manyan bindigogi wannan ne masu halba nan sai ya kai kilo 40. Irin su yayi ta 68. Ya yi zama Mali, ya yi ikon wannan runduna daga 2019 zuwa 2022. An ka ƙara mai na bui, shi aka ce ma Paul Menon Berteux. Shi kuma kama mutum ne da ya zama ikon runduna, amma ita kama sojawan sama ne masu aiki da jirgi, su ne ake ba foro wurin. Ya ba su, ya ce su tai su yi mai nazari wadda za a iya yin dodon bango wannan, tun da 'yan Afirka ba wayo gare su ba. Sun ka zo sun kai nazari, 23 na wata Oktoba sun ka maido mishi aikin, shi ma ya zo ya kama Emmanuel Macron. An ka taru sun ka gayi ga abin da mun ka samu yadda za a yi ma 'yan Afirka dodon bango ko. Sun ka ce mu ce musu da Chadi da Gabon da Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire ita ba su maka sunanta ba, da Senegal za mu ragewa. Amma na Chadi da za mu ragewa, mu ce soja 1000 ne gare mu.
Duka duka.
1000. Waɗanda ma sun ka hita Nijar sun ka shiga Chadi wajen su 2,300. Ka san mu mun karkaye su sai da sun ka kai iyaka. 300 suke. Amma sun ka ce duka Chadi ga lisahin wannan lokacin kan waɗanga su hita Nijar su ta can sun kai wajen 10,000 da a cikin base ɗin Abeshe da Faya-Largeau da N'Djamena, tsohon Fort Lamy.
dubu
Soja wajen 10,000 gare su. Ga na Nijar 300,000, ba ya tashi 11,300 ba? Sai sun ce 1,000 ne gare su. Cikin 1,000 nan sai a hidda 600 ko 700 'yan Cadi su ga suna tahiya, In sun hira da rana, da dare sai su komo cikin tsibirin Chadi. Cikin tsibirin Chadi 500 gare su. Zancen ga da nike yi ma don mutane su gane wannan kawai dodon bango ne.
Ƙwarai.
Banda wannan, nan Senegal sun ka ce su ma za su ragewa su bar 300 ko 150 zuwa 300. Sun ka ce Gabon a yi haka nan shi ma a rage. Na ce ma Cote d'Ivoire ba su kama zancenta ba, amma kaga sati 2 da sun ka wuce an gwado wani wuri da aka ce ma 43 bima Port Boué, an ce sun maida ma 'yan Cote d'Ivoire. To in sun maida ma 'yan Cote d'Ivoire, mutanen da a ciki ina sun kai? Eh? Kamar ka zo ne ka shekara cikin gona ta, yanzu in ce ma wani bar min gona ta, sai ka ce to ga gonar ka nan na bar ma, amma iyalinka da komi da komi wannan ba su bar gonar ba.
Suna nan ciki.
Ɗan kehe sun ka koma don niyan minahici da mugunta. Sun ka ba su ta yi ba. Suna cikin Cote d'Ivoire. Banda waɗannan ƙasa huɗu, wasu sabin ƙasa sun kasa inda za su kai wa soji ƙasa su ne Benin, ko da suke cewa babu, mu mun san da akwai, tunda mun ce akwai force spéciale.
kuma
Sun ka ce a kai Benin force spéciale, ba kaiwa ne za a yi, sai dai a ƙara, tunda déjà akwai su.
Akwai su.
Sun ka ce a kai force spéciale Guinée, Guinée wagga Conakry, ita ma ba kaiwa ne za a yi ba, sai dai a ƙara. Sun ka ce a kai soje Mauritanie, sun ka ce a kai soje Cameroon, sun ka ce a kai soje Congo Brazzaville, sun ka ce a kai soje République Démocratique du Congo, wadda aka ce ma RDC, Tsohuwar Zaire.
RDC.
Ba ƙasa shidda sun ƙaru kenan ba? Sun ka ce yanzu ɗan ƙaramin sojawan da aka gare su Ghana da Nigeria, ana kiransu mission de défense, ba su da yawa hakan. Su ma a ƙara yawansu su kai wajen 150 cikin Nigeria, 150 cikin Ghana. Su waɗannan sunansu na ce ma da ana ce musu mission de défense, amma yanzu sunan da za a ba su détachement de liaison inter-armée. Menene aikin su waɗannan mutane? Kamar in akwai wani tashin hankali, kan Faransa ta turo soja dubaye su zo ga ƙasa, waɗannan mutanen su za su zuwa su mamaye, su gyara wuri, sai waɗancan su zo su tardo su.
Su za su
Kaji maharin su waɗannan daga Ghana da Najeriya za a sa su. Sun ka koma sun ka tsallake wata duniya da kai baka santa ba. Sun ka ta yi Tanzania. Duk da yawa cikin tsarin nasu, Tanzania su kai soji, abin ga mi aka ce mishi, Namibi su kai soji, Botswana su kai soji. Sojan nan su ne aka ce ma Commandement pour l'Afrique. Wanga Commandement pour l'Afrique wannan ban gaye shi ba ga turanci. Jakada son suka yi nan da zuwa shekara 2026 su kai yawansu 370.
A cikin Afirka.
Cikin Afirka 370. Wannan mutanen a yanzu zancen da nake yi makan a yi wannan shawarar da cikin ministère na défense suke, ministère des armées su faransai ke cewa ministère des armées, fara fulla ne ke ikonsu, ana ce musu Direction générale des relations internationales et de la stratégie. Cikin 2015 an ka kirkira ta wannan ƙungiyar cutar. Yanzu ita ce za a hiddowa daga nan a bata matsayinta na kanta, wadda sojawa zalla ne, daga mai gala colonel sai general. Sun ka ce general a kai su wajen ƙasashe masu taurin kunne, waɗancan colonel su kuma a bar su wajen ƙasashen da ake Iya ana iya zungura su, ba za su ci komi.
masu taushi-taushi.
Kaji tsarin da sun kai kenan daga ƙasa huɗu. Wannan tsarin yanzu maimakon su janye, yaɗuwa ne za su yi cikin ƙasa wajen 20.
Kenan
Na gaya ma Chadi, Cote d'Ivoire, Senegal, Gabon ba su jaye ba. Djibouti na ce a yi musu adalci. Na gaya ma Mauritanie, na gaya ma Cameroon, na gaya ma me aka ce mishi, Benin, na gaya ma Guinea, na gaya ma Congo Brazzaville, na gaya ma République démocratique du Congo.
Kuma na gaya ma Ghana da Najeriya, na gaya ma Tanzania, Namibia, Botswana. Ka ji tsarinsu da sun ka yi kenan, da huɗu suke amma yanzu sun mamaya. To ina ne janyewa ta hito?
Kenan su ba su da ma dai niyyar hita Afirka ma kwata.
A zancen ni ya hita sai dai wanda ya cuci kanshi. Wanda ya cuci kanshi ya tabbatar da za su hita. Najeriya ga da kake jin suna musu, cikin Borno akwai kuɗin da sun ce za su ba Tinubu a ba su wuri.
Wuri.
Borno mun tura mutane sun je, ba Najeriya suna da iko ba, su tura iko a je a yi bincike. Dajin Baga wannan iyaka wannan waje wata 4 na yi, babu inda ban sani ba. Mutane sun yi bincike sun tabbatar da Faransa suna cikin wani wuri da wani tsibiri da aka ce ma Kurna. Yan Niger akwai waɗanda sun kai 2008, 2008 mun yi zama tare can wurin, sun sani. Akwai wani da aka ce ma Kurnawa, akwai wani wuri da aka ce ma Kangarwa, akwai wani wuri da aka ce ma Dogon Cuku, akwai wata tsibiri da su Turawan da sun ka bata suna Canada sun ka ce mata. Sun ka yi ɗoka ƴan jihohi wannan na kewaye da baga ka san Monguno, in ka tashi da Monguno daga Maiduguri hanya ce zuwa ka je Monguno, daga Monguno sai ka je har can Baga wannan. To Bagan nan duk kewaye in ka wuce sai ka je iyaka Chadi. Duk wajen nan sun ɗoki 'yan ƙasa su 'yan Faransa kuma sane da shugabannin Najeriya sun sa su cikin wannan hali. Gungu kam babban kamfani sun kai wannan wuri sai sun ka bashi suna Canada.
Su sun amshi. Na'am.
Suna nan ciki. Don ku duk sun sani, babu wanda bai sani.
Na'am.
Ghana ban sani ba, amma tabbata bisa kai ga tsarin da sun kai daga tsibirin mission de défense za a kai shi détachement de liaison interarmée. Kuma waɗancan ƙasashen duk da na gaya ma tabbata ne.
Na'am.
Amma ban cewa bandan Najeriya da Benin, sauran ƙasashe sun sani ba su sani, Allahumma alam.
Amma
Amma shi dai Allah ba azalumin sarki ba ne.
Na'am.
Najeriya da Benin sun sani, waɗancan sun sani ba su sani, Allahumma alam. Amma kaji bayanin da zan iya ba da bisa kai ga wannan sabon tsarin da sun ka hito da shi, wanda shi Macron ya ba Jean-Marie Bockel, shi ma Jean-Marie Bockel ya ba David Pawlowski da Paul Menon Berthier. Su ma na san sun ɗauki shawara janarori da manya-manyan soja, duk wanda ke iya ba su abin ga shawara.
Na'am. Shawara.
Tunda kun ga ai general inda ya hito ya ce nan da shekara 10 ya kamata su ƙetaro teku su zo su yi muna mulkin mallaka. To insha Allahu tekun nan sai sun noke ciki.
Insha Allah. Insha Allah.
Ba su iso wagga gaba.
Insha Allah. Bisa dukkan waɗannan bayanai, mai girma shugaban ƙasa, mun fahimci cewa dai duk inda an ka ce Faransa ta sa ƙafa, to ta'addanci yana tsira a wurin. Kuma duk da wannan ganewar da muka yi da ma sauran ƙasashe waɗanda suke makwabta gare mu sun gane da haka, sai muka ji har yanzu ƙungiyar CEDEAO ita bata fahimta ba ne ko menene, har tana neman ma wai mu sake dawowa cikin ta bayan mun yi rabuwar har abada da ita. Wani bayani gare ku akan haka?
To, ka san shi akwai shi rubuta cikin Kur'ani. An ka ce, aya ce ta Allah, wanda Allah ya ɓadda
Ba wanda isa ya shirya da shi.
ba wanda ya isa ya sa shi bisa hanya.
Ƙwarai.
Wannan in mun yi musu zaton adalci sai mu ce shugabannin ƙasashe waɗannan Allah ne ya ɓadda su, akwai wuya wani ya maido su bisa hanya. Tunda in ka taika diba ba duka ba ne ba, uku ko huɗu ne annan duk cikin wannan hali. Su kuma mine ne sun kahe ƙafa su shugabannin waɗannan tare da sarwar da a tare da su. In jinin 'yan Afirka za a zubdawa, a zubda su. Wadda na gayi ne kibiya ga jikin wani kwari.
Kwari.
In jinin 'yan Afirka za a zubda, kurdai na AES Confederation wagga duk a kace musu kanu. Su dai Bola Tinubu ya samu ikon shi na milkin shi na bui, Talon ya samu milkin shi na uku, Watara ya samu milkin shi na huɗu.
Banda wannan ba abin da ya dame su tsakanin rayuwarmu da mi za a cewa ba zancen su ba da na 'yan ƙasar su ma. Su dai su samu iko wannan na wannan wa'adi wannan da ni gayi biyu, uku ko huɗu. Kenan mutane ne da sun zan kasan mutum mutum wanda aka sa ga gona wannan da ya ba tsuntsaye.
Na'am.
Ka san abin da ka so sai ka yi da shi.
Kwarai.
To haka ne, mutum mutum ne.
Mutum mutum.
Sai dawo wannan mutum mutum ne. Sai dawo tun 1990, 1990, sai dawo ta kubce muna. Faransa ce ke abin da take so, ta juya su yadda take so, tun da kwaɗan iko ya yi musu yawa. Wani inci gare ka in ka tashi ka je Faransa, duk masu takara waɗannan na Niger ne, na Najeriya ne, wanga Tinubu gare shi an ka fara, na Benin ne, na Cote d'Ivoire ne, na Senegal ne, dukansu da takara ta kai sai sun je gaban Faransa su gurhana. Ba banza ba ne, kuɗi ne suke amsowa. To wanda ka amshi kuɗin shi ka zo ka ci zaɓe, kana iya dibin shi ka ce mai ba ka yi?
Ba shi ba.
Kuma wanga abu in ka tahi sai an sa ka rubuta takarda ka sa hannu. Misa sun ka kashe Kadafi ba sa'ad da zancen ai kwanaki kun ji Sarkozy an yi mai hukuncin shekara guda ta kaso ko? Shekara guda ta kaso ha.
Ta kaso.
Mine ne mahari?
Ya amshi kuɗi.
Ya amshi kuɗi ga Kadafi bai son a sani. To duka waɗannan mutane haka suke yi. Allah yana ganin kowa. Tinubu ya hito ya yi maƙyan Najeriya
bayani.
Bayani, fassara bisa kai ga kuɗin da ya amso Faransa. In bai gayi ba, akwai ranar ƙin dillanci.
Sosai kuwa.
Tunda shi Allah, Allah sunan shi.
Kwarai.
In duniya shekara 1000 kai kana tardo shi.
Kwarai kuwa.
Duk abin da ka yi ka cuta ma al'ummarka, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu yana hita ga mutum.
Za ka tarda shi. Kwarai.
Ya hito ya yi ma Najeriya bayani.
Na'am.
Duk bakin jinin ga da mun kai mine ne? Ba mu amshi kuɗin kowa ba. Ba ka izuwa ka yi muna furjin Musa ka ce mun amshi kuɗi gare ka. Ba ka izuwa ka yi muna wani walaƙaci don mun amshi kuɗi ko mun tambaye ka ka yi muna wani gyara. Shekara ta 13 fada shugaban ƙasa. Ministir babu, ministir ka san dai ko ba a yi sun kai 200 ko? Guda mai hitowa ya ce na je biro ɗin shi ko na je gidan shi don ya taimaka mini ko don ya taimaka ma wani da na kawo mai. In akwai kuma bai hito ya gayi ba, na bar shi da Allah.
Mai girma shugaban ƙasa, ina so in taɓo zancen wa'adi na watanni 6 da sai yawo ta ce ta ƙara ma ƙasashen AES, Mali, Burkina Faso da Niger. Bayan da ja cewa dai an yi mata saki wanda shi bai da kome bai da biko, amma sun ƙi yarda da an sake su. Yanzu su da kansu suka ce wai sun ƙara ma kansu wa'adi 6. Ya kuka ɗauki wannan maganar?
To, wannan tatsuniya ce gare mu. Ba sai da yawo muke ba. Kenan ba mu iya magana bisa kai ga wa'adi wani da sun ka je can sun ka ƙirƙiro. Ka san da muna hita cikin watan Janairu 2024 ko kwana 28 na wannan wata na Janairu, mun ka ce hitanmu ta kai da kai ce, babu wani aje sai gobe ko wani jibi.
Na'am. Take yanke an hita.
Take yanke mun hita.
Na'am.
Sun ka ce a'a, ba ku yi adalci ba, sai kun yi shekara guda. Shekara guda menene cikin ra'ayinsu? Ba mu shekara guda za a hambare mu mu uku waɗannan. Shi an maharin duka kaga wani zagayawa da komi da komi da na gayi baya wannan. Shine wa'adi an ka ce kan su gamu 15 ga wanga wata da muke ciki a zamanto confederation wannan Ta wace, ta wargaje.
babu ta, ta watse.
To ai kai ba kai Allah ba ko?
Kwarai kuwa.
Dan adam kai dan adam ne. Allah kuma shi Allah ne. Kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Riƙe gaskiya, riƙe gaskiya, wanda ke so da wanda bai so bai iya komi da kai. Sun ka ce 15 ga wanga wata da muke ciki kan a kai mu an hambare mu, babu confederation kuma. Sun ka ga 15 ta zo.
Shiru.
Baka ga ba Macron ya yi kiransu, Tinubu ya je, Talon ya je.
Talon ya je.
Cikin wannan watan. Talon shiga shi ta tare kenan.
Bui da watan Desambar wanga ya tahi, ban san yaushe ya komo ba, ita a shiga shi ta tara. Don Tinubu ya tahi, shi ya tahi, Talon, Alassane Ouattara ya tahi, duk Faransa sun ka tahi. To wa'adi ya kawo, mutanen banza ga har yanzu Suna nan.
suna nan.
Yaya za a yi? Sai an ka ce to ku tahi, in kun tahi ku ce tunda kun ma da kanku kun sani tsarin ga da mun ka yi nan da 29 ga watan January na 2025 ba za mu cimma ruwa ba, hakan mu ba zai cimma ruwa.
Bai cimma ruwa.
Ku ce kun ba su wata 6 a kai su har Julai 29 na sabuwar shekara 2025. Ka ji maharin kirkiro wata 6.
Wannan sabon wa'adin.
Eh.
To ai ya taka dokar su ko?
Wace doka akwai?
Ta sai da yawon wai.
Sai da yawo adda doka. Na gaya ma tun 1990 sai da yawo Faransa ta ɗauke
babu Babu.
Abin gane mutum mutum ne, gumki ne abin da Faransa ta yi.
Salumcen ta ɗaya saura ke.
In ta ja ko salumce babu, salumce ma ya bi iska, babu komi sai da yawo. Wannan haka ne. Kuma na gaya ma mahari duk shugabanni waɗanga banda suna son su yi zama na buyi, Talon ce ya yi zama guda ne zai yi wa, yanzu na uku yake ga biɗa. Banda wannan, banda sun je sun amso bashi wajen Faransa miliyarori na euro. Ina Faransa take da kuɗin ba su miliyarori na euro? Kamfunan mai na Faransa suke ba da kuɗin. In sun ba da kuɗi ka zo in an yi zaɓe kaci abin gane fa hawan ƙaho ne, amma sun san ƙahon an yanke shi bai suka, tunda kuɗin da suke ba waɗannan mutanen in sun zo saye kowa suke yi. Masu imani kaɗan ne. In dai kuɗi ne rayuwa ga da ni an ka sa mu cikin tsananin rayuwa don ina imanin mu ya kabce. In an zo an baka kuɗi, mai tsaya ya tuna da imani da akwai Allah saman shi Yana ganin shi, ba su da yawa.
ba su da yawa.
Sai su amsu su zo su yi wannan su ci zaɓe. Zaɓen ba zaɓen adalci ba ne. To dole sun zan bayun Faransa, abin da Faransa ta ce musu shi za su yi, sun so ba su so ba, babu yadda za su iya yi.
Haka ne.
Haka ne to take. Shi yasa wata 6 wannan ba ra'ayinsu ba ne. Na ce ma sai da an ka kiraye su an ka ba su umarni kan wannan. Sa'ad da muna cikin takunkumi, na ce muku ku bar mantuwa, ƴan Nijar mantuwa gare mu. Sa'ad da muna cikin takunkumi, akwai taro da ya kamata a yi Desambar rana ta 10 na Desambar da ya shekara 2023. Wannan taron ya kamata a ce an hidda muna takunkumi. Da sun ka tai Faransa, duk sai da sun ka jera Faransa. Na ƙarshe da zowa shine Ouattara. Macron sai da ya ce ka in ji kun hidda ma Nijar takunkumi. Ya hito, ba kirkira ce ba, ku mai da ku biɗi bidiyo akwai ta. Macron ya hito kiri da kiri, Union Européenne, su ƙungiyar Turawa, ya ce takunkumin da an ka samu Nijar ba za a hidda shi ba.
Kafin ma a yi taron.
Ka yi taro. To menene mamaki?
Da sun ka to kuma su
Babu mamaki ciki. Na ce ma mutum mutum ne, babu salumce ma iska ya ɗauka. Yanzu sai da yawo masu son su tsaya su tsaya, mu dai mun tahi, insha Allahu ba za mu komo a ciki ba. Bauta ta isa wadda mun ka yi, ba za mu bar mu ba. Ƙarya ne.
Insha Allah.
Wanda ke da niyya ya mai maɗiyan shi bautar da an ka yi nan Nijar ga Faransa ko IOS, sai dai ya bar gungu ya koma wasu ƙasashe da sun amince da haka nan su ci gaba da bautarsu. Amma mu dai bautar mun gumma mu yi rayuwarmu cikin talauci, amma da mutuncinmu da imaninmu Da ƙiyaucinmu, da mu komo cikin bauta a ce muna biya umarnin Faransa don tsammani Faransa da hankali shekara nawa tana kwasa uranium ɗinmu, har ya kai ma mu ne 'yan ƙasa ke buɗe baki mu ce uranium ɗinmu laka ta yi shi daraja.
da ɗiyaucinmu.
To mi ake samu cikin laka?
Yau ga shekara guda da ba su same shi ba, matsalar da suka shiga.
Matsala su da kansu sun idan makirkin su da mun ka hana su cikin shekara ta 2023, ce ma 'yan Amerika sun kai mun saida ma Iran ton dubu
300,000 ko?
Ton ɗari
Ton 300.
Ko Ton 300 mun saida ma Iran.
Ton 300.
Yanzu ai shi Allah na ce ma ba azzalumin sarki ba ne. Ana nan kwani tashi kwani tashi, har rubuta sun kai fa, sun ka ce premier ministre sa'ad da ya tai can ga inda an ka bashi kuɗi, amma kwanta ɗin da an ka zuba kuɗin ba su gayi ba. Mu kuma ba mu san shi ba, amma tunda su sun san da shi su tai su ɗoka. Bayan wannan Allah shi ba azalumi ne ba. Sai ga shi shekara wagga abinda ya hito kusu
wuta ya jefa shi wuta.
Cikin rame ya shiga wuta, ya hi wuta zahi.
Sosai kuwa.
Sun hito sun ce sun shiga cikin lalan hali tunda sojawan mutanen banza ga sun ka kama iko, ɗan garam guda na uranium bai hita Nijar ba.
Ah, to ina waɗancan?
To waɗancan ina sun ka bi? Ƙasa mun ka yi rame mun ka tura su ba, ko ƙasa mun ka yi rame mun ka hita, ai ya hita Nijar ko? To ton na 300 nan ina sun ka hita? Su da kansu sun ka gayi, akwai shi rubuce.
Ƙwarai kuwa.
Sun ka ce sun shiga lalan hali. Kaga da farko sun ka yi ƙarya, sun ka amai sun ka lashe. Na biyu kuma sun ka gwada muna ashe uranium ɗinmu da aka cewa laka ta hi shi ƙarya ne, tunda gashi Orano da ke miliyarori na euro bisa kai gaban talakawan Nijar, ga ta ta hito ƙiri da ƙiri ta gayi, ta ce kai, na tuba, wannan abin naku arziki ne. To mun daɗe da mun ka san arziki ne.
Ƙwarai.
Cikin cuta ne ake ce muna laka ta hi shi.
Na'am.
Albasa ga ja ta galmi an ka ce ta hi kama ƙasa kuɗi bisa kai ga uranium. Wannan duka game kai ne.
Haka ne.
Ka ji maharin zancen yadda yake bisa kai ga wata shiddan nan lauje ne cikin naɗi. To amma mun san da laujen yana cikin naɗi, mun banye naɗin laujen muna riƙe da shi.
Na'am. Na'am. Mai girma shugaban ƙasa, kasancewar mun zo ƙarshen wannan tattaunawar, wani irin saƙo gare ku zuwa ga al'ummar Nijar kuma al'ummar AES gabaki ɗaya, ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar?
To, saƙon da ke gare ni ga 'yan ƙasa zuwa 'yan ƙasa AES, sai dai kuma kullum kama wadda ni gayi, kullum cikin sallar da muke yi, mu roƙi Allah sojawan nan da sun ka ba da rayuwarsu don ƙasa ta tsaya, don a samu tsaro, a samu karewa arzikin ƙasa da ƙasa da 'yan ƙasa, mu yi musu addu'a Allah ya kare su.
Amin ya rabbi.
Waɗanda sun ka rigai mu, soja ne farar fula ne, Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna firdausu suke.
Amin.
'Yan uwa da sun ka bari, kan mu mance da su. Mu san da marayu waɗannan wajen jihadi ne, shine jihadi na gaske.
sosai
Ubannansu, mazansu ko yannansu ko ƙannansu sun ka ɓadda rayuwarsu don su kare Nijar. Kenan wannan abin mu kula da shi. Sojan ƙasanmu na Nijar ba su bar wurin da wani ɗan Nijar ba, ɗai ɗan Nijar na ce ma, ban ce ma ce kanda ba, ɗan Nijar da zai hitowa ya yi musu wani mummunin tunani, har ya hito ya hidda baki ya ce 'yan Nijar waɗanga sojan su ba su da amfanin komi, makamai ma su ne ke ba 'yan ta'adda. Kana ji, muke ba 'yan ta'adda makamai. Kuma ga mutum wani da ya yi zama Nijar, ban san ɗan Nijar ne ko ba ɗan Nijar, amma ya yi zama Nijar.
Wani rubabbe
kuma yana cikin Nijar. Wannan shine saƙo na farko. Mutane abinda suke gani ana rubuta, su san da duk cikin hassada Faransa ne da makama mata. Mutane su kuskura su ɗoki zance don sun gan shi cikin wani Facebook ko wani abin ga suna yaɗa shi. Zancen ƙarya, zancen minahici da ake yi kawai don a kawo rudani a sa, don sojawanmu a karye musu baya. Shine duka mahari. Saƙon da muke yi, muna da cikin nan Niger da Mali da Burkina 'yan uwanmu da yau da Dare ko za su sallah Noël.
Sallan.
Oh, su roƙi Allah wadda waɗancan 'yan uwarsu ke roƙon Allah kullum, su roƙi Allah ƙasashenmu su zamna lahiya.
Amin.
Amma su yi hankali, su yi hattara, tun da Faransa babu abin da ba ta iya yi don ta ka gurɓacewar zaman ƙasashenmu. Sun iya su game baki da 'yan ta'adda waɗanda ba su gane manuha, a ce musu ku je, ai Kirista ne ko ba Allahnku guda ba, waɗanda sun ƙi Allah ne, ku je ku kai musu hari. Su je kuma su kai musu hari. Shi Allah ya gayi, wanda duk ya ɗauki ran ɗan Adam, to da shi ne yake kokowa, kuma zai ba shi sakamakon aikin da ya yi na asha. Kenan mutanenmu in suna zuwa su ɗauki tsaro, su ɗauki tsaro, a tsare su, su yi sallarsu, su roƙi Allah ya ceci ƙasashenmu, ya kare ƙasashenmu, ya kare ƙasashenmu da arzikin ƙasashenmu, ya kare 'yan ƙasa duka na Confédération.
Amin ya Rabbi.
Saƙo da ke gare ni zuwa ga 'yan ƙasa, kwanakin baya wannan an yi kucece-kucece saboda dai Faransa in ta ga tayo nan ba ta ci nasara ba, nan take yi ta tsammanin za ta ci nasara. An ka ce Shatuman nan kusan Petel Koli an kashe soja fiye da 100, an kashe farar fulla fiye da 50 ko? Kuma wannan Allah na gani ƙarya ce. RFI ta gayi, BBC ta maimaita. Amma kan waɗannan 'yan tsohin 'yan ƙasar Nijar, tsohin 'yan ƙasar Nijar zan cewa, su sun ka hiddo wannan zancen.
Tsohi kamar yaya kenan?
Waɗanda an hidda musu, an tsige musu kariyar 'yan ƙasa man. Man, waɗannan tsohin 'yan ƙasar Nijar ne. Su sun ka fara hiddo zancen. Menene ya faru Petel Koli? Ba ma Shatuman ba ne. Abinda sun kai, tsarin da sun kai, kama kasuwar Shatuman, gari ne wanda yake cika, mutane na kaiwa kaya, suna saida dabbobi ne, mi da mine ne. Kasuwa ce mai cika. To kuma kasuwar nan ranar da take ci, sojamu na zuwa suna karewa, suna karewa al'umma.
Da a samu dai a ci kasuwa lahiya.
A ci kasuwa lahiya, a watse lahiya. Tun wani kashi da sun kai ma mutane 21 da sun ka hita Tera wannan za su tahiya wajen, ina ji ko Bankilare ne ko Wanzarbe, sun ka tare su, sun ka yi musu kashin gilla. Waɗanda sun ka hito da kasuwa fa, ba su ci ba su sha.
Haka.
5 ga watan November ne ko? Sun kai wannan ɓannan. To tun shi wannan kasuwa ta Shatuman ana zuwa. To yanzu su nasarun da ke yi musu goyon baya sai sun kai ta rahoto bisa kai ga sojawanmu. Mutane suna ganin drone kullum suna gayi. Farar fulla ma in kun tambaye su suna gaya muku. Suna ganin drone ko suna ganin wata wuta da ba su san ko mene ne. Rahoto ne suke yi, suna lissahin yadda mutanenmu ke tsaron wurin. Yanzu kasuwa wannan da an kai wannan arangama wannan da mutanenmu sun kai, tun da déjà mun samu labarin ga sarwa sun taso daga Mali, ga sarwa 'yan ta'adda sun taso daga Mali, ga sarwa sun taso daga Burkina, sarwa sun hito daga W sun zo Benin, Niger, Tamou, Makalondi, Torodi, Buljunga, duka sun tahi su gamu su yi ma sojawanmu zobe bisa kai ga rahoton da an ka ba su, da an kai musu horo bisa kai gare shi. Soje da wanda ya zo cin kasuwa ba wanda ya kamata ya hita.
Haka suka tsara.
Haka ne sun ka tsara. To abin da Allah ke yi, shi Allah yana tare da mai gaskiya. Mun ka samu wannan rahoto, sojawa sun ka yi tsari, sai an ka sake musu wurin da suke tsayawa don su kare lahiya masu cin kasuwa. Masu cin kasuwan ma ba su san da su ba, tunda sun ɗan hita gehe sun ka kare.
Haka.
To suna da na'ura wanda ake ce ma drone. Sai sun ka ga moto sun wilga. Yanzu sai sun ka tada. Ashe su 'yan ta'adda sa'an nan sun hito da garin Shatuman, sun ce ma mutanen gari ko sun gan su ka su tada hankalinsu, ba gare su za su ba. Su ci gaba da cin kasuwarsu. Yanzu mutanenmu da sun ka ga waɗannan farfurun sai sun ka tada, sai sun ka gani ashe ana nan ana yi musu zobe. To su 'yan ta'addar zoben da suke ga yi, Bisa kai ga garin Shatuman suke ga zobe.
Gaba ɗaya.
Ba su san da mutanenmu na nan hillan ba.
Na nan
To ka ji maharin da arangaman ma mutanenmu da sun ka gani, mutanenmu sun ka fara halba bisan su. Dan su tunda sun ga yawa yawa gare su. Na ce ma daga Mali da Burkina da Niger da Benin, cikin Duk sun game, yawa gare su.
Benin duka sun zo.
Sun ka halba, tunda ka san ka halba bisa mutum yana dan kwanta wannan. Don irin wannan sun kai sai sun ka samu sun ka janye. To shi an maharin BBC da RFI da waɗannan tsohin 'yan Nijar masu ba da rahoto sun yi tsammanin haƙon nan da sun ka yi ya cimma nuhi.
RFI.
Mutanenmu sun tahi sun kewaye kasuwa don su kare su yan ta'addanci sun zo sun rutsa da su.
Waɗancan sun rutsa da su.
Kenan kaga harsashi shi bai san soja ba, bai san fara fulla ba, wanda duk ya samu shi kashewa zai yi. Shi an maharin sun ka ce mutum 100 soja sun mutu, iya da mutum 100, wasu har 200 sun ka ce fara fulla, wasu su ce 50, wasu su ce 60. Sun ka yi tsauri sun ka gayi tun da abun haka an ka tsaro shi. To ba su sa da Allah ba.
Haka.
Sai Allah ya gwada musu har yanzu izzar su bata isa izza Kaga maharin abin da ya faru kenan.
Bata isa ba.
Yanzu da sun ka gane ƙarya ce, tunda ka san mun hito mun ce ƙarya ne. Soje Allah yana gani, soje 10 sun ka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu ya rahamtashe su. Soja 10 nan da sun ka rasu, fara fulla ko guda bai mutu ba Shatuman, tunda abin bai faru Shatuman ba. Yanzu shi an maharin sun ka ƙirƙiro wannan na Libiri.
Kuma
ai kun ga Libiri ko da an ka gwado an zo babu li babu la an sa ma gari wuta. To ku tai ku tambayi yan Libiri. Shine nake cewa yan Niger, ba ka zo ka zamna ba ka ci ka ƙoshi ka zo gaban tele kana saƙa ta, wannan ba hali ba ne.
Bai kamata ba.
Abinda duk za ka gayi, ka gayi bisa kai ga gaskiya. Wanda ya yi ƙarya ya yi sheri bisa wani, Allah ya saka ma wanda an kai ma ƙarya da sheri.
Ƙwarai, amin.
Abinda duk za ka gayi, ka yi ƙididdigi, ka san fi sabilillahi abin da kake gayi haka ne faru. Libiri wannan, RFI da BBC da turawan Faransa sojawan nan, tunda sun ga na Shatuman wannan ba a kashe fara fulla ko guda.
Bai ci ba.
Shi an ka ce to ku tahi, wannan abun dole sai an samu 50 ko 60 ɗin nan da mun ka gayi, a kashe su. Shi an maharin mutane sun ka tai ba mutanen Libiri babu li babu la, an ka samu ɗakunan su wuta. Shi an maharin Libiri wannan duk minahici ne na Faransa da waɗanda a tare da ita. Babu gaskiya ko kaɗan. Don wannan shi ne ya kamata ya ishi 'yan Nijar horo kan shi abubuwa da yawa an gayi. Nan har cewa an kai mun kawo sojawan Siri, a biga Brigade Sadat ko menene, ana ba su dolar 1000 wata, alors que sojawanmu ba su hijika 70 ba ga wata. Dan aka hirtsani a sa oh, cikin sojawa.
cikin soja,
Sojawa su ce yaya, to yan Nijar ba cikin Nijar muke ba?
Ƙwarai.
Wagga sojan Siri da mun ka ɗauko mun ka kawo.
Haka.
Babu. Don ka ƙarya ce, ƙirƙiro ta ne aka yi. Kuna tuna da lokacin da an ka ce zinariya ton 30.
Ga su can an hita da
Daɗa ba mu san wane jirgi ne ya zo ya ɗauki ton 30 ba, kuma ba mu san ina an ka tara su cikin Yamai.
Cikin Yamai.
Tunda dai zinariya ton 30 kamar wadda ni gayi ba abu ne da kake ɗauka ka sa aljihu ba.
Ƙwarai.
Don mutane su yi hankali. Akwai mutanen da ba su komi sai irin wannan minahici, ƙirƙira ƙarya. 'Yan ƙasa su yi hankali da su. Kwanaki na ga wasu ma'ilmanta, abin shine ke ban haushi. Sai ni dibi kamar makaho ne ƙasanmu kwatamcin da na yi. Ma'ilmanta su ne ya kamata su waye kan 'yan ƙasa.
Su haskaka ma mutane ba.
Sai ni ga ma'ilmantan sun hi makahon da suke jaye da shi makabta da rishin ji. Tunda su ba su gani kuma ba su ji.
Subhanallah.
Menene mutane sun ka hito sun ka ce a wanga hidda rigar kariya ta azzalumai wannan babu shi cikin kundin ƙasa, ba a taɓa yin shi ba Niger, ba a taɓa yin shi ba.
Haka suka ce.
Mutane su san tarihin Niger. Shine na gayi ɗazu ga turanci. Akwai wanda aka ce ma Isa Diop, ya yi zama député har ministre des finances Niger.
Ya zauna.
O lokacin Sawaba, na Sawaba ne. Rana tsaka an ka rushe Sawaba, kuma duka Faransa a bayan wannan.
An ka rushe Sawaba, Isa Diop an ka kore shi, an ka maida ƙasar da an ka ce ƙasar su ce dan sunan shi kawai. An ka ce ba ɗani ya yi wa député, ya yi ministre de finance. Ministre de finance, kuɗin ku ga hannunsu.
Amma aka karkare shi, aka ce ba ɗan ƙasa.
An ka Karkashe tun da ɗan Sawaba ne. An ka ce ai Ba ɗan ƙasa ba ne.
Aka ce ba ɗan ƙasa ne.
'Yan Sawaba ba wanda bai gani ba. Kora karan baki ake yi musu, ana yi musu kashin gilla.
A nan cikin ƙasa ba.
An yi musu adalci? Siyasa ce fa. Parti ne da shi da RDA ko ke takara. Mi ya kawo kora a kashe? Haka an kai musu 'yan Sawaba. An yi musu adalci?
Ba yi ba.
Bale mu da mutane ne da sun kai kira a zo Niger a kamuna hari, sun ka rubuta takarda, sun ka ba da takardar, tana nan, a kamuna hari. Sun ka hita waje, babu wanda ba su yi ba, har Amerika sun taɓo a kamuna hari. Mutanen nan dan mun hidda musu kariyar ɗan ƙasa a ce ba mu yi adalci ba? Ba a taɓa yin shi ba sai gare mu. Bisa bisan ga ofisiye nawa an ka yi ma hukuncin kashi?
Na'am.
Canza Mars mi an ka ba hukuncin kashi an kai musu ba?
Sosai kuwa.
An yi adalci nan wurin? Wanga hukunci da muka yi yahi wannan tsanani.
Ko alama.
Mutane su san abin da suke gayi. In ku kuna dibin ku ma'ilmanta ne, to ba zancen ɓangare ba, yanzu zancen ƙasa ne ake.
Sosai.
Ka tsaya ka yi zancen ƙasa, ka da zancen ƙasa ya wuce, ƙasarmu ta tsaya, mun ka ƙetare wannan sheri da makwabta da Faransa ke gayi muna. Wannan tsakankanninmu ne, muna iya hitowa mu gayi komi. Amma yanzu ba wannan lokaci ba ne. Allah ya kare ƙasanmu Nijar.
Amin.
Minahikan ƙasanmu Nijar, Allah ya tona asirinsu.
Amin.
Allah ya ba mu lahiya kuma da wadata cikin ƙasanmu da ƙasashen AES duka cikin kwanciyar hankali.
Amin. Amin.
Wannan tashin hankalin mai ƙarewa ne. insha Allah.
Insha Allah.
Mai karewa ne insha Allah. Masu kucece kucece dan son rai da ra'ayin minahici wannan su yi nisa da shi. Ƙasar ga in ta ƙone, su da kansu tele ɗin sai suna ga inda za su zuwa su zamna su yi magana.
Ƙwarai kuwa.
Komi ana yi ana sara ana dibin gatari.
Bakin gatari ba. Insha Insha Allah.
Komi lokaci gare.
To madalla, mai girma shugaban ƙasa, mun gode. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, haka ne wannan tattaunawa ta kasance tsakaninmu da mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar Nijar, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Tattaunawa ta musamman akan sha'anin tsaron ƙasar nan da kuma irin makirci da manaƙisar da Faransa da karnukan farautarta suke nan ga tsarawa domin hargitsa wannan ƙasa tamu da kuma rusa haɗin gwiwar da aka yi na ƙasashen Sahel, cewa da AES, Burkina Faso, Mali da Niger. Kasancewar ƙasashe ne waɗanda yau sun kafa tarihi a nahiyar Afirka kuma a duniya baki ɗaya, na nuna ya kamata kowace ƙasa a duniya ta tashi ta nemi 'yancin kanta da kanta, ta jagoranci kanta da kanta akan tsari wanda al'ummarta ta shata ma kanta kuma ta yarda da shi. Wannan tsari tsari ne wanda su ƙasashen Turawa ba su son ƙasashe saura na duniya ko na Afirka su fahimci da haka, saboda haka suka yi mana ca suke yaƙan mu ta ko'ina. Abu ne wanda ya kamata kowa ya la'akari da shi, ya gane kuma ya sashi a kansa, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi kira yanzu a ƙarshe. Ya kamata mu yi wannan la'akari kuma ya kamata mu riƙe shi a zukatan mu yi aiki da shi, mu tashi mu zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda mu ne za mu iya kare wannan ƙasa tamu ta Nijar idan muka tabbata cikin haɗin kai a tsakankaninmu. Da fatan in kunne ya ji jiki ya tsira, kuma waɗannan bayanai ga baki ɗaya za su yi tasiri a zukatanmu. A nan muke ce da ku assalamu alaikum, sai a wani jiko idan mai kowa mai komi ya yarda.